Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, saninmu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin ra'ayoyinsu na kashin kansu kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da yake ganin ta shafe shi, muddin dai zai yi hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna, tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan ta ka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashin nan na 22 da ya ba mu dama matsayin mu dirka ta huɗu da ke tallafafe na da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da rayan Allah ya saita harasan mu kan furta gaskiya ko mai ɗacin ta, ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutsu da linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. Kawai zuwa wannan kadami dai jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa na ci gaba da fuskantar adawa irin ta siyasa, ba ga iya jam'iyyun adawa ba, hatta yan cikin gidan jam'iyyar na kalubalantar salon mulkin jam'iyyar. Amma hakan dai an hakikanta cewar bai da nasaba da yadda jagorin jam'iyyar suka gaza yin wani abu da za a zo a gani. Malam Nasiru El Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ɗaya ne daga cikin wayanda suka yi ruwa da tsaki wajen ganin jam'iyyar ta samu nasara, in banda kwana-kwanan nan da aka jo yadda ruwa ya tsami tsakanin su. Duk da hakan dai, a wani salo na ta baya ta rago, ya fito fili ya zargi jam'iyyar APC da shirya markashiyar dagulawa jam'iyyar adawa lissafi a ƙasar nan. Tsohon gwamnan na jihar Kaduna ya yi zargin cewar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta shirya makashiyar ruguza jam'iyyun adawa a faɗin ƙasar baki ɗaya. Bayyana hakan a lokacin wani taro mai taken ƙarfafa dimokuraɗiyyar Najeriya, hanyar zuwa kyakkyawan mulki da ingancin siyasa, da cibiyar shugabancin dabaru da ci gaba ta Afirka ta shirya. El Rufa'i ya ƙara cewar alamu na nuna cewar akwai wani shiri na gangan da jam'iyyar tasu take yi domin tarwatsawa da dagula jam'iyyun adawa. Ya ce akwai sojin haya da aka ɗauko aka daddasa su a cikin jam'iyyar PDP, wanda aikinsu kaɗai shine su riƙa nuna su 'yan jam'iyyar ne na gani kashe ni, amma manufarsu shine su wargaza jam'iyyar, inji Nasir El Rufa'i. Su mayan halaliyar jam'iyyar na ƙasa ƙasa dai na ganin jam'iyyar tasu ta gaza ta kowane ɓangare, la'akari da yadda jagorin nasu suka gaza fitar da al'umma daga cikin wannan hali. A kalaman Hajiya Halima Mandawari ta tsakar gidan jam'iyyar APC, bata kuma karkar kalaman nata ba sai da ta yaba wa gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa yadda ke tiritiri ga al'amuran Kanawan Dabo.
Jam'iyyar nan tamu ta APC da take azabtar da 'yan Najeriya, zaɓe mai zuwa kada ku yi ƙaton kuskure ku zaɓi jam'iyyar APC. In dai har za ku daɗa zaɓen jam'iyyar APC, to kaɗan fa kuka fara gani. Yanzu fa a wannan mulki na Tinubu, daga hawansa kwanansa 3 akan mulki ya fara ciyo mana bashi. A yanzu ma ya daɗa ɗauko wani gagarumin kuɗi bashi, wai za a gyara wutar lantarki. Da bakinsa ice shi wutar arewa ma bai ga ranar da za a gyara ta ba, saboda Abuja arewacin Najeriya ce, har ta kai jallin wai babban birnin Abuja ma wai yanzu shi ma ba a bashi wutar lantarki saboda yana jihohin arewa. Amma in ka je Lagos, wutar lantarki ko kiftawa ba ta. Kuma da wannan zan gode wa mai girma gwamna da ɗawainiyar da ike yi wa ilimi. A matsayina ta PRO ta exchange program makarantun haɗaka, lallai lallai muna kiran iyaye daga birni da ƙauye, za mu yi taro a cikin Rumfa College ƙarfe 10 na safe ranar Asabar 1 ga wata. Kowa ya zo domin mu karrama mai girma gwamna irin nasarar da muka samu ta 'ya'yanmu da muka samu aka kai su makarantun haɗaka, da irin maƙudan kuɗin da gwamnatin jihar Kano take fitarwa saboda taimakon ilimi a jihar Kano ya kai yara ƙasar waje. Jihohin Najeriya na kudu ba inda ba a kai 'ya'yanmu karatu ba, saboda da jami'ar ma da ta ce tun da aka buɗe ta sama da shekara 50 ba a taɓa ganin ɗan jihar Kano ya je ya karatu a cikin ta ba. Amma yau mai girma gwamna ya sa an ebi yaranmu na jihar Kano, an je an kai su, an sama musu admission, an sama musu gurin kwana. To dan me ba za mu gode wa wannan bawan Allah? Mu dai ba za mu fasa gode wa mai girma gwamna ba, duk da ana cewa wai me isa mu muna yan jam'iyyar adawa za mu dinga gode masa. To mai girma gwamna, mu dai Kano tamu ce kuma shi ma tasa ce, dole muka ga abin alheri dole ne fa mu faɗa. Mai girma gwamna, ka duba ka ga rawun ɗin nan na Sabon Titi a hanyar federal ce, amma sakamakon barnar da wannan guri iwon mutanen jihar Kano a damunan nan da ta shige biyuwa wannan hanyar ba ta yi, amma mai Mai girma gwamna isa aka zo aka cikon ƙasa, yanzu an zo an malala kwalta. To kaga ya zama wajibi mu gode wa mai girma gwamna.
Ba ga yayan asalin jam'iyyar bane kaɗai yake kalubalantar salon kamun ludayen jam'iyyar tasu, hatta 'yan jam'iyyar adawa irin su PDP da suka yi ƙaurin suna wajen kalubalantar mulkin jagaban sun ce ba za su fasa ba, irin su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da yake zargin shugaba Tinubu da baiwa wasu mutane naira miliyan 50 domin tarwatsa jam'iyyun adawar a ƙasar nan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen shekarar 2023 a jam'iyyar PDP na ci gaba da nuna yatsa ga jam'iyyar APC game da taɓarɓarewar lamura a jam'iyyar APC da kuma gazawar jam'iyyun adawa a ƙasar nan. Sannan ya zargi shugaba Tinubu da baiwa wasu mutane wuri na gugar wuri har naira miliyan 50 domin haifar da husuma a cikin jam'iyyar adawa. Sai dai Atikun bai bayyana shaida da za ta tabbatar da hakan ba. Tun kan kuma kai da nisa sai ga jam'iyyar APC ta fito ta yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasar wankin babban riga ta bakin sakataren jam'iyyar Felix Morka da ya ce wannan zargi abin dariya ne da ke nuna yadda Atikun ya kagara a siyasance ya mulkin ƙasar nan, wanda hakan ya haifar da tarwatsewar jam'iyyarsa. Yayin da jam'iyyar APC ke mai da martani, su kuwa 'yan siyasa na ƙasa-ƙasa ƙalubalantar wasu jagororin yankin suke yi bisa yadda suka gaza kawo musu ayyukan ci gaba a yankin su. Matashi Abba ɗan autan Kwankwasiya, garkuwar matasan jihar Kano, ɗaya ne daga cikin masu irin wannan ra'ayi, ya zo yana faɗin abin alkhairi sai dai su gani a makwabta, amma ya yi wa ƙaramar hukumar su nisa.
Kowace ƙaramar hukuma a wannan ƙananan hukumomi na ƙwaryar birni guda takwas tana samun ci gaba, amma banda ƙaramar hukuma ta Kumbotso. Da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha kawai mun tura mota ne tana bulbule mu da hayaki. Wannan ɗan majalisar na tarayya, ka dubi goma ta arziki da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso mazaɓa 11 muka haɗu muka yi masa, amma ya zo ya mai da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso kamar ba ma su san menene dimokuraɗiyya ba. Na ƙalubalanci wani daga gidan ɗan majalisar jiha ya fito ya ce ɗan majalisar nan na jiha ya ɗauki mutum ɗaya ya taimake shi, ya wahalta masa a siyasance. Yanzu ka duba kamar ni, garkuwar matasan jihar Kano, Abba ɗan autan Kwankwasiya, wannan bawan Allah tun ba shi da komai muka dinga yawo da shi mazaɓin ƙaramar hukumar Kumbotso, amma mutumin nan bai taimake ni ba. Na taɓa yin gobara a kasuwa, wannan bawan Allah na ɗauki ƙafa lokacin yana zawatiki, na je na ce masa ga abin da ya same ni, amma bawan Allah nan da ƙyar ₦10,000 ta taɓa haɗa ni da shi. Yanzu kana ganin cewa fa a Kwankwasiya akwai dakaru kwamandoji masu tarewa Kwankwasiya rigima a ƙaramar hukumar Kumbotso, amma saboda lalacewa ta wannan ɗan majalisar na jiha, wai ya je ya ɗebo wasu daga jam'iyyar APC, wai su ya zo ya bawa kayan aiki niki-niki, wai su zo su kare shi. To ma ga wani ɗan gangancin gangan da zai zo ya dinga tare masa saboda ba ku zaɓe shi ba, mu muka zaɓe shi. Da ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya Idris ɗan Kawu, a canza mana su, a kawo wanda za su jeɓanci al'amarin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda in Allah ya so ya yarda 2027 za mu ba wa mai girma gwamnan jihar Kano ƙuri'u sama da 60,000 a ƙaramar hukumar Kumbotso, saɓanin ƙuri'u 37,000 da muke badawa.
Abba ɗan autan Kwankwasiya, garkuwar matasan jihar Kano na jam'iyyar NNPP. NNPP da kamar yadda aka riga aka sani a yankin ƙaramar hukumar Dala take wani yunkuri na yi wa ɗan majalisar yankin kiranye bisa zargin da suke masa na jan layi da tsarin da shi ya kai shi matsayin da yanzu haka yake wukar kugu da shi. Hakan ce ta ballo da Hajiya Rukayya mai 11 11 Dala, shugabar matar ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum, ta zo tana faɗin tsarin Kwankwasiya a yankin ƙaramar hukumar Dala zama daren koge zau.
Ina ƙara jan kunne ga Barau da Mati na Dala wanda suke fitowa suna gaigaye maganganu akan jagororinmu na Dala. Wallahi ka kiyaye mu, idan ka ƙi za mu yi muku saukali irin na siyasa, saboda duk abubuwan da kuke faɗa mun ji daga ku har jagoran ku dan binni ya shigo rediyo yana faɗa, yana magana akan wai babu jar hula babu jan mayafi a Dala. To wannan magana shacin giza ne. Taron da muka yi ya nuna ma kaf mutanen da ke cikin Kano cewar abin da ya faɗa ba gaskiya bane ba. Kwankwasiya da ba a yi ba ma yanzu ake yi a ƙaramar hukumar Dala. A hankali layi zai zo, ai kamar layin markaɗe ne, idan aka yi wa na gaba to na baya yana sa rai. To insha Allah su ma layi zai zo kansu. Kuma yadda mai girma gwamna ya taɓa ƙaramar hukumar Dala, kowace local government a cikin garin Kano insha Allah mai girma gwamna yana da tanaji da ƙuduri mai kyau a kanta. Muna nan tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma duk wanda ya ce baya yin Kwankwaso kamar baya yin mai girma gwamna ne. Wallahi rana ba ta ƙarya, an gaya maka sai dai uwar ɗiya da jakunya. In yanzu aka ce a fito a tsaya filin daga, wallahi dan birni sai ya gane kuransa, dan sai an mashi fyaɗa irin ta siyasa. Mai girma gwamna yana ba mata jari duk watan duniya, sai an tara mata sama da 500 an ba su jari daga mai Girma gwamna, wannan wani tagomashi ne wanda ya ware ba iya 'yan siyasa ba, kaf matan da ke cikin garin Kano. Insha Allah, wadda mai girma gwamna ya ɗauko wannan tiritirin, ya ɗauko wannan aikin da yake yi, yana da gurin su ya wadata su da jari. Dole ma na ƙara yi masa godiya akan 'yan hudun Dala da ya yi mana jajirtattu kwamishinoni. Alhamdulillah, Dala ba korafi sai dai godiya da sambarka, saboda gaskiya kwamishinonin da mai girma gwamna ya kawo mana a Dala jajirtattu ne kuma masu aiki ne, sun zo ne domin su taya shi aiki.
Rukayya mai 11 Dala. Daga Dalan Muleka yankin karamar hukumar Rogo da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da aikin tituna a wasu yankuna a karamar hukumar ta Rogo. Har ma lokacin kaddamar da aikin, al'ummar wannan yanki suka ba wa gwamna kyautar wata takobi da hakan ke nuna cewar gwamnan ya cika gwarzo. Nan ne kuma muka je gwamnan na shan alwashin ya ga duk wani wanda ke son kawo naƙasu ga ci gaban jihar Kano.
In an bani sarkin yaƙi, to ba shakka kawo min wannan takobi zan rataya shi domin na nuna muku na karɓa, na zama sarkin yaƙin wannan ƙaramar hukuma ta. Wannan yana nuna muku cewa za mu ci gaba da yaƙar azzalumai, za mu ci gaba da yaƙar marasa kishin wannan gari na Zarewa, za mu ci gaba da yaƙar marasa kishin ƙaramar hukumar Rogo. Kun ga har ya fita saboda zumuɗi. Wannan in Allah ya yarda shine takwabin yaƙin azzaluman al'ummar jihar Kano in Allah ya yarda. Muna kira su, muna musu kashedi, Zarewa ta fi ƙarfinsu, ƙaramar hukumar Rogo ta fi ƙarfinsu, jihar Kano cikin ikon Allah ta fi ƙarfinsu. Saboda haka muna gode muku da wannan karramawa da kuka yi mun. A yau cikin ikon Allah zan je in yanka zare na buɗe wannan titi domin amfanin al'umma. Kuma kamar yadda aka faɗa, wannan titi za mu ci gaba da shimfiɗa kwalta in Allah da nan gaba domin mu tabbatar an yi abin da ya kamata. Hakan na alfaharin gaya muku, mun sake ba da wani aikin wanda yake aikin katafare ne na yin titi wanda ya tashi daga garin Rogo ya shiga Bari, ya tafi Falgore, ya shiga Mahango, duka wannan karamar hukuma Mahangi. Wannan titi tuni gwamnatin jihar Kano ta ba da kwangilarsa, kuma 'yan kwangila tuni sun shiga sun fara sharewa domin fara aiki gadan-gadan. Wannan aiki mun ba da shi akan kuɗi, zunzurutun kuɗi, naira biliyan 13, biliyan 13 da miliyan 350 da dubu 209 da naira 134 da kwabo 89.
Lamba ɗan jihar nan kenan lokacin da yake kaddamar da aikin wasu hanyoyi a yankin karamar hukumar Rogo. Da alama kuma yaban da gwamnan yake ci gaba da sha daga bakunan Kanawan Dabo bai rasa nasaba da irin ayyukan raya ƙasa da gwamnan yake bujurowa Kanawan da su, ciki kuwa har da irin aikin hanyar da ya kaddamar da al'umma ke cewa gwamnan ya kera sa'a. A kalaman Usman Gadaga bai kuma karkare ba sai da ya ce shakka babu gwamnan ya aje ƙwarya a gurbinta, musamman a wasu mukamai da ya naɗa a baya-bayan nan.
Wannan gwamna namu ba abin da cewa Allah sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, dukan yabo sun tabbata ga sarki Allah. Tsira da amincin Allah ta kala wanzuwa a gare shi farin da kare Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dangane da nadi da aka yi wa wannan matashi matsayin kwamishinan labarai Abdullahi Waiya, saboda haka gwamna kayi tsinkaya, wannan canji da aka yi Allah sa hakan ya fi alkhairi. Baba Halil NTA yayi iya nasa ƙoƙarin, kuma ga Kwamar Huwayya shi ma ya zo zai ɗora. Hakika ɓangaren al'amuran yaɗa labarai a jihar Kano babu abin da za a ce sai san barka, domin wannan ma'aikata tun daga zuwan wannan matashi take functioning, take ƙara motsawa. Babu wani aiki da gwamnatin Kano za ta yi da ƙwayar zarra ba tare da an faɗa al'umma jihar Kano da ba duniya ba. Kuma cikin ikon Allah ya shigo da kafar dama, ya samu abokan aiki wanda yake masu amana, kai kai bai su kace mutanen ka ne, yan amanar ka ne. Saboda haka aiki yana kankama a Ministry of Information. Waɗannan mataimaka naka sai Alhaji na Goda suna bashi haɗin kai, kuma aikin suna yin daidai. Allah Ubangiji ya maimaita mulkin Abba 4 plus 4 insha Allahu. In Allah ya yarda Barau ba za ka zama gwamna a jihar Kano ba, Gawuna ba za ka zama gwamna a jihar Kano ba. APC daga sama har ƙasa, 2027 babu mai ƙara zaɓar ku. Billahi lazi la ilaha illa huwa, talaka ya zo wuya. Ko kun ba da kuɗi a tamfa taliya ba za ta yi aiki ba. NNPP ce za ta kama gwamnati a tare da Najeriya. Rabi'u Musa Kwankwaso zai zama shugaban ƙasa in Allah ya yarda. Nan Kano kuma Abba ne zai maimaita. Kwankwasiya ta rinka mulkin a jihar Kano illa ma sha Allahu, insha Allahu.
Da yake kuma Usman Gadagan ya karkare kalaman nasa da kalubalantar wasu jagorin jam'iyyar APC da masalan mulkin jam'iyyar APC da yake yin Allah wadai da salon mulkin nasu. Mulki kalaman Sadiq Dan Maraya Wudil na jam'iyyar NPP da shi ma yazo yana karawa da ban Usman ɗin Makuba na kalubalantar 'yan halaliyar jam'iyyar APC.
Yanzu fa Barau ne ike kunno fitina da Ganduje su samu Bola Tinubu su ta kwankware shi, bai bincike ba, kawai a bai jami'an tsaro wai a hana maulidi. Saboda haka Kano garin masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne, Kano garin masoya shehunnai ne. Haka mai girma gwamna i tsaya kai da fata sai an gudanar da maulidi. Suka ƙirƙiri fitina, to alhamdulillah an yi maulidi lafiya. Abba Kabir Yusuf, darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, darajar annabawanka 100,000 da 20,000 da 4,000, sai Abba Gida Gida ya daɗa yin mulki a jihar Kano 2027. Harkar lafiya, harkar ruwan sha, harkar ba da ilimi, gyaran tituna, yau ga kilomita ta Wudil, sauran kiris a gama mana. Mun gode, mun gode mai girma gwamna. 'Ya'yanmu, ƙannanmu, an ba da uniform, an ba da ilimi, gashi nan komai success. Muna godiya mai girma gwamna. Ba da akuyoyi da aka yi, ya tsaya ya yi adalci a gabansa, sai da ya tabbatar kowa an kira sunan mace an ba ta wa'annan akuyoyi. Mai girma gwamna, saƙo da kake bayarwa a Doɗan Jimmai ya tsaya a kai a matsayinsa na jagora, saƙo ya yi, kuma saƙo ya je wa mata suna tashi maka albarka. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara wa hajiya lafiya, Allah ya sa ka gama hudun nan lafiya, ka daɗe mana huɗu lafiya. Kuma wallahi tallahi mu ba mu taɓa ganin gwamna mai imani da tausayi irin mai girma gwamna Balarabe, gwamna irin Alhaji Abba Kabir Yusuf ba.
Sadiq Dan Maraya Wudil daga yankin Santoriyar Kano ta Kudu. To yana ɗin muleka yankin ƙaramar hukumar Fagge da ɗan gwagwarmaya Adamu Hamdullahi Albasu yanzu yana wani tuni ga hukumomin yankin bisa wasu abubuwa da ke faruwa a kasuwar su ta Singa, har ma yake faɗin ya san gwamnatin su mai jin tausayin 'yan kasuwa ce, a saboda haka yake roƙon hukumomi da su Allah su shiga cikin lamarin.
Kira ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, akan abubuwan da suke faruwa a kasuwar Singa a cikin ƙaramar hukumar Fagge. Dan na tabbata mai girma gwamna da makusantansa, kwamishinoni da sauransu, ba su san abin da ake a ƙaramar hukumar Fagge a kasuwar Singa ba. Yanzu abin da aka bullo da shi yau kusan kimanin kusan sati 2 zuwa 3, ma'aikatar tattara haraji ta ƙaramar hukumar Fagge ta turo mutanenta da haɗin bakin wasu bara gurbin 'yan kasuwa, ana zuwa ana ƙwace mutane wuraren da suke neman abincinsu shekara da shekaru, ana karɓe shi, ana sai da shi da kuɗi masu yawa, wanda mu wannan ba koyarwa ce irin ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba, domin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yana yaƙi da ƙwace filayen al'umma don sayarwa. Dan a kwanan nan abin nan ya shafi sama da mutum 200 suna zaune shekara da shekaru suna cin abincinsu, aka tahe su aka sai da wurin. Wannan isa mu 'yan kasuwa da muke tare da al'umma, kuma mu 'yan jam'iyyar NNPP ne, ba za mu bari a ci amanar mai girma gwamna ba. Dan haka nake roƙon ma'aikatar ƙananan hukumi ta jihar Kano da mai girma kwamishinan kasuwanci na Kano da lallai lallai a kafa kwamiti a zo ƙaramar hukumar Fagge kasuwar Singa a bincika irin waƙa cika tashin da ake wa 'yan kasuwa. Mutanen nan suna zaune suna sana'a su sama da shekara 20, 30 suna zaune lafiya, haka kurun aka bullo musu da wannan iya biyan haraji, iya biyan rabano, a zo a tashe shi a kawo wani wanda yake da ƙarfi a sayar masa wurin. Wannan isa muke isar da kokenmu ga duk wanda yake tare da mai girma gwamna ya sanarwa mai girma gwamna da wannan. Mu 'yan kasuwa muke roƙon duk wanda zai iya kawo mana taimako i kawo taimako.
Adamu Hamdullahi Albasu na jami'ar NPP. Shi kuwa Yusuf Tasiu ya Alhaj zuwa yana godiya ga gwamna bisa kuɗaɗen alawus da ya ƙara wa masu unguwanni a faɗin jihar nan.
A madadin kafatanin dagatai na jihar Kano da limamai, muna miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa ƙarin allowances da yi musu. Mai girma gwamnan jihar Kano, wannan allowances da aka ƙarawa dagatai da limamai, Allah ya saka da alkhairi. Muna kira ga limamai da a ci gaba da zage dantse yi wajen yi wa mai girma gwamnan jihar Kano addu'a, kamar yadda ya fara lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya raba shi da sharrin maƙiya na kusa da na nesa. A wannan gaba, a madadin kafatanin karamar hukumar Sumaila, musamman mazaɓar Gala, muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano A bisa block da ya je ya gina a Gamman Junior Secondary School Gala, wanda a yanzu ɗalibai sai shiga aji, an fara amfani da wannan aji. Allah ya saka da alkhairi mai girma gwamnan jihar Kano a bisa wannan hidima da kake wa jihar Kano akan ilimi.
'Yan ƙaramar hukumar Sumaila, kwalliyar ku tana biyan kuɗin sabulu ƙarƙashin gwamnatin Kwankwasiyya kenan?
A yi magana ta gaskiya, ba ma kuɗin sabulu ba, har kuɗin turare ma mai girma gwamnan jihar Kano ya biya. Saboda haka mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi bisa ta goma shi da kake wa jihar Kano akan ilimi da ma arewacin Najeriya. To Allah ya saka wa mai girma gwamnan jihar Kano.
Ficewarsa yake da wuya sai ga Hajiya Rehana Ilyas Kumbotso, mai bawa shugaban karamar hukumar Kumbotso shawara a kan al'amuran mata, ta zo tana yabo ga gwamnan bisa ayyukan da yake yi wa al'umma.
Godewa Abba Kabir Yusuf akan abubuwan da yake yi. Hakika wannan bawan Allah ya kamata a jinjina masa. Yan uwa masu daraja, mu ci gaba da bawa wannan bawan Allah haɗin kai. Abba Kabir Yusuf, jihar Kano mun samu ɗan hala kuma mun samu wanda yake so ya kyautata a mutane. Zan da karamar hukuma ta Kumbotso, ciyaman a karamar hukumar Kumbotso, hakika Allah ya bamu mai daraja, mai kishin karamar hukumar Kumbotso. Wannan bawan Allah yanda yake kaiwa da kawa a karamar hukumar Kumbotso, nake roƙon Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka kuma Allah ya ƙara kusanci. Dukkan wanda yake cikin karamar hukumar Kumbotso, maza da mata, muke so mu zo mu haɗu domin mu kawo karamar hukumar Kumbotso ci gaba. To ai alhamdulillahi, an ce da mai kama ake kota. Wannan bawan Allah a karamar hukumar Kumbotso, yan karamar hukumar Kumbotso, wannan hukunci ya rage gare ku, domin idan na faɗa za a ga dan bawan Allah nan ina tare da shi a matsayina mai bayi shawara akan al'amuran mata a karamar hukumar Kumbotso. Hakika wannan bawan Allah yanda yake shiga yake fita akan karamar hukumar Kumbotso, idan karamar hukumar Kumbotso ta ci gaba, karamar hukumar Kumbotso ta ɗau seti, karamar hukumar Kumbotso mun samu ci gaba kuma mun samu haɗin kai. Wannan bawan Allah ya kamata mu jinjina masa. Ina yake aiki, ina ya fito aiki. Wannan bawan Allah yanda kake a karamar hukumar Kumbotso, Allah ya ƙara ɗaga, Allah ya kawo ci gaba a karamar hukumar Kumbotso.
Ana ganin fatamkar shine ya zama kuma baya a shugabannin ƙananan hukumomin nan baki ɗayan su, ana cewa shine har zuwa wannan lokaci ba a ga wani abin da yawa al'ummar wannan karamar hukuma.
Me kake ci na baka na zuba? Wannan bawan Allah, in Allah ya so ya yarda, a ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano, in Allah ya so ya yarda, ciyaman ɗina na ƙaramar hukumar Kumbotso, shaura kiris za ku ga abin da za a yi.
Raihana Ilyas Kumbotso daga tsakar gidan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. Gabanin kuma karkare a nan kuma abokin hulɗarmu na wannan teburi na iya ruwa, Ibrahim Falke, shugaban kamfanin Cikaɗan, ya ba mu sallahun shaidawa al'umma ɗaurin auren 'yarsa Fatima Ibrahim da angonta Yusuf Lawan, wanda za a yi a ranar Lahadin ƙarshen makon nan mai zuwa 2 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 da misalin ƙarfe 10:30 na safe a masallacin Juma'a na Sasib da ke unguwar Gama. Yanzu kuwa nan za mu yi kwana da kuta cikin wannan shiri na iya ruwa fidda kai, amma da hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwanu Idris Malikawa Garu, abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, Aminu Umar Hotoro da jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan Allah ya sa da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.